Ba ni bace mai birthday, ni ce mamar mai birthday.
Ba ni bane mai birthday, ni yayan baban mai birthday ne.
Ba ni bace mai birthday ba, ni mamanta na biyu ne.
Ba ni ne mai birthday ba, ni ne tsohon mijin babar mai birthday.
Ba ni bace mai birthday, ni momin mai birthday ce. Ba ni bace mai birthday, ni manajan maman mai birthday ce.
Ba ni bace mai birthday, ni BM maman mai birthday ce.
Ba ni bace mai birthday, cousin sister ta ce mai birthday.
Ba ni bace mai birthday, cousin sister na ne mai birthday.
Ba ni bace mai birthday, kanwata ce mai birthday, ku taya ta farin ciki.
Ba ni bane mai birthday, ni direban maman mai birthday ne.
Ni ce mai birthday.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Joyeux anniversaire.
Beep, beep, beep.
Ko na ku ne? Na ku ne na family ne? Ina cikin family da ko ba na ciki?
Gaba na yi jama'a, it's all about love. Mun riga mun zama family.
Yeah.
Allah ne yake haɗa komai da zaman tsintsiya maɗaurin ki. Ba wayo na bane ba, ba wayan XY na bane ba. Yau wato Allah ya haɗa mu haka, insha Allah Allah ya haɗa mu a gidan aljanna da wannan abin nan. So zan gabatar a taƙaice. This is Baban Khadija. Baban Khadija. So yau muna celebrating ɗin 'yarmu ne, birthday ɗin XYP na Hajiya Sarah ta ba da kanka a keep it. Kun gane? And this is my wife, Maryam Yar Fulani. Magana yake ta Nicki Minaj. So duk it's all about love. Abinda nake gabatarwa nan shine soyayya. Kawai mu so junanmu kuma mu koyi yafe wa junanmu komai a kowane lokaci, kuma mu dinga learning from our mistakes. Da abinda muke, mu dinga learning from our mistakes, mu dinga gyara kurakuranmu, shine rayuwa. Ba magana mu na wannan ba, shine rayuwa. So happy birthday, sweetie.
Ana can ana gulmata.
Muna nan muna hutawa.
Ana can ana gulmata.
Muna nan muna hutawa.
Ana can ana gulmata.
Muna nan muna hutawa.
Waru. Kai jiki duka shi. Kai kai kai. Kai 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 jiki duka shi. Kai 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 kai.
Tafiya, bye bye. Bye bye. To Allah ya sa akwatin kin gashi a hannu.
Kilishi ne nan?
Fara min dan kira.
Kilishi ne.
Yanzu fa na baka nama ka ce ba za ka ci ba. Yanzu ka zo kana
A wannan nama ba mai ciwa bane ba.
Ba kilishi fa nan wurin, ba komai, duk abin da za a nan abin da sai an sa mishi ruwa za a sha ko za a ci.
To in gani mana ni ma abin da sai.
Za a iya hau.
Okay. Allah sarki, Allah sarki, Allah sarki. Akwai cin mutunci a cikin lamarin nan fa, baiwa Allah nan. Akwai cin mutunci a lamarin nan fa. Akwai lamarin cin mutunci a lamarin nan. Ko da ke ba matsala, fati kike yi. A to ya ba za su sauke kyamara ba. Ai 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 ai. To barka dai.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. ‘Yan 'Yan uwana musulmi maza da mata, ina muku fatan alheri. Ya hidimominku kuma ya ɗawainiya, ya abubuwa. To ina ma kowa fatan alheri a rayuwa. A dalilin da yasa kuka gane yanzu na fito kan wannan kafa taku mai albarka, don ni a guna mai albarka ne. In ka yi abin da za ka wayar ma da mutane na alheri, to za ka yi shi anan kuma za ka samu lada. Haka in ka ɗauke shi da sharri, misali kana yaɗa wani abu na sharri, to wannan abu da ka yaɗa in Allah ya yarda za ka samu zunubi kuma alhaki na mutane da wanda suka kalla da yara da suka kalla, yara ƙanana 'ya'yanmu duk suna kallon duk irin wayannan abubuwa da ake yi a wannan kafa tamu. Ni a guna mai albarka. Ita wannan kafa Allah ya albarkace mu da ita ne saboda mutum mai hankali ya yaɗa alkhairi. Ga malamai nan ana ta yanke wa'azuzzukansu ana sakawa a wannan kafa, muna gani muna ƙaruwa. Wa'annan malamai su ma sun yi, me zan ce, sun yi ayyukan isar da wa'azi ne ta wannan kafa. Don ita wannan kafa za ta kai wasu aljanna kuma za ta kai wasu wuta. Kamar malamai masu wa'azi suna da'awa a wannan kafa, muna musu godiya kullum, muna ganin wa'azuzzukansu da wasu masu yankan wa'azuzzukansu su saka, duk suna cikin ladan. Saboda haka tun daga abin ɗan uwana, abin da ya faru da ɗan uwana, wannan abu ya shafe mu a matsayinmu na 'yan uwan shi, tabbas ya shafe mu. Kuma al'umman annabi ya shafe ku tunda kuna da 'ya'ya suna da wayoyi a hannu da za su ci gaba da kallon wa'annan al'amura da wannan ɗan uwa nawa yake yaɗawa, wanda bai da kyau. Allah ya sani, duniya ta sani, mun yi ƙoƙari a kai. To, ya rage ga wanda bai san me muka yi ba. Allah ya sani. Kuma duk wani abu da za mu yi, mun gode. Ana ta tagging ɗina da Allah ina so ‘yan uwa, da tagging ɗina da ake yi akan wannan abu na ƙanina da yake yi, gwara ku taimaka ku taya mu mai reporting a account ɗin nasa, zai fi duk mu daƙila wannan baɗalar. Zai fi da tagging ɗina da ake mai ta gani, ku taya mu ‘yan uwa musulmi mu yi aikin Allah, mu yi aikin alheri, tunda shi ɗan uwa ya fito na fito da Allah. Dan yanzu ba fito na fito da mu yayi ba, fito na fito da Allah yayi. To don Allah ina roƙon wannan alfarma. Na ga addu'o'in mutane, na ga kyautatawa mutane, babu abin da ban gani ba. Na gode, Allah saka da alkhairi. A matsayina da ni da 'yan uwana wanda ba ku ga fuskar su ba, ina wakiltar su, mun gode, Allah saka da alheri. Amma ku taimaka mana da tagging ɗina da kuke muna ganin wannan baɗalar da ba ta da daɗi, gwara ku taimaka ku taya mu mai reporting account ɗinsa. Duk account ɗin da ya buɗe sai mu reporting account ɗin. In Allah ya yarda za mu cimma abin da muke so. Wanda ya yi mana wannan shi ma ya yi jihadi, tunda dukkan mu nan mun haihu, wanda bai haihu ma zai haihu, zai taso ya riƙe waya kuma ya gan abin da zai ɓata ma ɗansa tarbiyya, kaga babu daɗi. Da ƙarshe ina ma kowa fatan alkhairi, Allah ya saka da alkhairi, Allah kuma ya bar zumunci. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bash kayanawa, bash bash. Wallahi ina duba bidiyo sai na ga saƙonka. Bash bash. Bash, na yarda da ƙwaƙwalwarka kuma na yarda da hangen nesanka. Na yarda da tunaninka, na san kai mutum ne mai kishi, mai son kaga cewa masana'antar Kannywood ta yi gaba. To amma matsala guda ɗaya ce, Bash Kaya. Irina ne kai a Kannywood ɗin. Ka san abin da san nake nufi da irina ne kai? Talaka ne, talaka ne kai irina. Shi sa mu muke da irin wannan tunanin, yawancin tunanin ci gaban Kannywood wani ikon Allah. Sai ya sa a ƙwaƙwalwa irin tamu ta talakawa na Kannywood.
Shi yasa kake ganin idan mun bijiro da magana, in mun bijiro da magana sai ka ana cewa hasada ce ko kuma ta gama ƙari mana. Yanzu ka duba kamar da kai magana da kai akan Rahama Sadau. Ai kawai kai haƙuri. Allah da ya halicce ka a society din arewa, arewa ma a Hausawa. Kaga wannan abin a duniya, wannan abin ƙwaya ɗayan nan, kar ka daɗa kar ka matsa ko ina, shi yake kashe mu. Menene bakin ciki? Yanzu inda wani yaren ne ko wata ƙabila ce da za su yi proud, za su yi proud da Rahama Sadau duk inda ta ji. Yanzu kamar yadda ka faɗa, ai gaskiya ne, lokacin da aka san za ta zo, mu je mu tare ta a airport, mu da fifi mu ta, tunda duk inda muka keta mutane za su biyo mu, a ga dubunnan mutane mun tare wannan baiwa Allah. Su kansu Indiyawan za su san cewa yarinyar nan yas wata ce. To amma ba abin da muka iya sai dai tsinuwa da bakinmu. Kuma bari ga ma wani abu ɗaya ba shi kaya wanda baka sani ba. Duk wanda zai zagi Rahama Sadau, in wala ta sa kaya ne, wala zai kira ta yan iska, wala zai kira ta wala da sun fita. Ban taɓa ganin masu tsine-tsinen 'yan iska irin mutanenmu 'yan Kannywood ba. Idan ka ga ɗan Kannywood ya fito ya ɓata mutum, ya tsine mai wai akan ba dan komai yake tsine wa ɗan uwansa ba, ba dan Allah yake yi ba, dan mutane su yabe shi a ce wannan shi na gari ne ko na kirki. Mu kuma duk abin da zai fito daga wannan bakin namu muna faɗansa ne huha daga ƙarƙashin zuciyarmu. Ni wallahi yanzu ido na biyu so nake ni in ga ido na in yi yar tabu. Kaga yaran nan guda biyu ina son ganin su, Rahama Sadau da yarinya nan Nafisa Abdullahi, saboda ni a duniya suna burge ni. Saboda muddin za a ringa zagin ka kana sauraron zagi kana mai da martani, you are not going anywhere, ba inda zaka je. To mu kuma haka Allah ya yi mu a Kannywood, haka Allah ya yi mu a Kannywood, ba mu da komai sai bakin ciki. Mu ma abin da yasa kaga muna fitowa muna zage-zage, muna gaya musu gaskiya, hoha ba sa tanka mana, saboda sun san ba abin da za su samu a jikin mu. In ka biya ta nima dan, in ka biya ta nima ni sai an daina kallon fim ɗinka wallahi. In kuma ka fiye takura min, dama na riga ka sanin Kannywood ɗin, na riga ka sanin farinta, na riga ka sanin bakinta, na riga ka sanin iskancinta, na riga ka sanin duk wani iya shegenta. Mu in ka fiye takura mana, dama ba mu aje komai a Kannywood ɗin ba, sai mu uwar watsi da kowa zai ga. Wallahi in na ga dama sai in jawo mu irin mun muka fiye takura mana, sai mu uwar watsin da kowa zai gane gidan ubansa. Shi yasa kake ganin ba sa sauraron irin maganganun mu. Sun fi so su ringa zunguro irin yaran nan, irin su Rahama Sadau, Ali Nuhu, saboda su ne wanda suke da abin yi a Kannywood din. Mu kuma kaga irin yaran nan in aka taba su, in aka taba mana irin wa'annan mutanen mu, irin su Ali Nuhu, irin su Rahama Sadau, irin su Nafisa Abdullahi, wallahi ba za mu bari ba. Kuma daga yanzu bari in gaya ma ba shi kaya nawa, babu wani producer ko director wai kana can kana wai kana ganin kai wani ka samu wani office kai jan wuya ne, ko kana ganin kana da madafan iko a harkar Kannywood, ka fito kana aibata mana yan yaran da suka yi gwagwarmaya duniya ta san su, ka ce wai zaka aibata su sakamakon sun yi wani abu, ka je ka ji da naka bayan mun san sirrinka. Duk wani ɗan iska da zai fito ya ce zai zagi wasu daga cikin yaran da suke gwagwarmayar duniya ta san Kannywood, mun fa san asalin, mun fa san sirrinka, mun san lokacin da kake shaye-shaye, mun san lokacin da kake biye-biyen 'yan mata, mun san lokacin da zaka biye ka ci wannan, ka ci wannan, ka ci wannan, duk mun sani. Kai in aka takura mana fa, wallahi in aka takura irin wannan sai mu buɗe aiki, wallahi sai mu buɗe aiki. Amma mu fim nan ba damun mai ba, ni sai cuccusa wanda ya kirkiri Kannywood din ma a zagi wallahi. Yara suna nema su kai mu ga gaci, duniya ta samu a ringa jawo mu, amma mu da yake ba mu da komai sai bakin ciki, nema ake a ringa criticizing din yaran nan.
Billahi allazi la ilaha illa huwa, bari in gaya wa Kannywood, ku saurara gaba ɗaya, ku saurara ku ji. Abin da yasa wannan bakin baya ɓallo ruwa. Billahi allazi mutum ɗaya ne tak yake taka min birki. Kuma in ne ni yayi sai in hango shi wallahi. Sai in ga har yanzu yana son Kannywood ɗin, don ku ƙoƙari yake ga ya ci ya ɗora Kannywood a turba arziki, amma ba a gani. Amma in na yi yunƙurin yin abu shi yake hana ni. Jama'a, na san kun san kowaye. Wallahi daga shi babu wani. Shi kaɗai ne tak a Kannywood yake hana ni buɗe aiki. Billahi lazi da lis karkari fa kawai a ce sina na an kai ka kotu. Ni da ma nan inda ba da koman nan ma, in aka kai ni kotun ni aka kai ni prison ma, ni na san cewa kawai dole a ciyar da ni. Wallahi. Amma you people, you are very lucky. Kuna tare da shi wallahi. Amma in ba dan Sarki Ali Nuhu ba, wallahi Kannywood da tuni an fare muku, an fare mana yasin. Daga farkon shiga ta Kannywood zuwa yanzu da na ɓaɓɓalla ruwan da za a gane duk wani shege da kuke ganin sa fitacce, da na buɗe mai aiki. Da na buɗe mai aiki. Duk wani shege da kuke ganin sa a Kannywood fitacce, da na ɓallo mai ruwa. Da duk wata da kuke ganin ta fitacciya, da na kira mata, da na ɓalle mata aikin. Kai! Wallahi tallahi duk ran da aka na sake ni in sake ganin wani ɗan Kannywood ya zagi Ali Nuhu, Nafisa Abdullahi, Rahama Sadau, wai ko a fito mu da mun ba ya cikin mu wace an dakatar da ita, duk wanda ya ƙara dakatar mana da 'yan wasa ko makamancin haka, wallahi sai mun fito mun zazzagi uwarsa akan fulon nan a cikin wannan makafa wannan platform ɗin. Shi ma mu faɗi aibinsa. Wanda su yaran ma kawai a sutura ake ganin iskancin su, ake cewa 'yan iska ne. Mu da aka yi a gaban mu fa. Ku bari harka ta ci gaba saboda a samu madafa. A'a, baƙin ciki ya ragargaza aikin nan. Yanzu kwanan nan naje Kano, Tijjani Asase nawa yana aiki, yana fina-finai, ka zo ka ga yadda yake promoting ɗin yara ƙanana da mata da maza. Amma na je ana wallahi abin da ya ƙona min rai da na ji shi ban ma ga shi bai ma san na ji ba ma. Ba shi da wani aiki sai fim ɗin daba, sai fim ɗin. To kai da kake faɗa, ina naka fim ɗin, ina yaran da ka jawo? Mu ba wannan fina-finan muke duba ba, tawagar da suke gindinsa. Yanzu kakaf Kannywood ba mai matasa a gindi kamar shi Tijjani Asase. Amma yanzu ka je a cikin mu kuma an fara zagin sa, ba shi da wani abu sai aikin daba. Kai ma mai faɗa na san sirrinka wallahi. Gaba da baya. Allah ya sa ƙara zagin wani aktan da nake ganin ina ganin mutuncinsa. Wallahi idan ka zage sai na kafa hotonka, na faɗa aibinka, in ya so mu je duk kotun da za mu je. Kun ƙi bari wannan harkar ta ci gaba saboda tsabagen baƙin ciki. To ba shi kaya, barin gaya ma, idan ta haka za ka yi adiresin ɗin Kannywood ba za su ji ba. Barin gaya ma, mu ne za mu gaya musu yadda za su ji. Kuma wallahi in banda Ali Nuhu yana tare ni, wallahi tallahi da tana na balle aikin Kannywood. Da tana an yi uwar watsi da wata iskanci da ake da wani maɗugo da wani luwaɗi, duk da na buɗe aiki. Amma a jure.